A cikin wani rahoto da kafa Channel 13 ta wallafa a ƙasar Isra'ila, an ayyana sojojin IDF na ƙasar Isra'ila sun ayyana cewa mamayar yankunan Gaza tare da ƙwace iko da shi baki ɗaya aƙalla shiri ne wanda zai ci adadin watanni 12 na cikin shekara guda domin ganin an aiwatar da mamayar 100%, inda suka hakaito cewa akalla a cikin shirin ana sa ran za a iya samun rasa rayukan sojojin ƙasar ta Isra'ila, akalla sojoji 100, yayin da suke shawartar ƙasa akan ta duba yiwuwar janyewa daga matakin na mamaya domin cimma hanyoyin sasanci da ƙungiyar ta Hamas don ganin an kuɓutar da waɗanda ke riƙe a hannunta. Shirin mamaya kuma da yake ƙara alamta rashin jituwa tare da sanya rayukan waɗanda ke riƙe a hannun Hamas a cikin hatsarin rai kwakwai mutu kwakwai, don babu tabbacin cikin shekara ɗaya za a iya samun guda da cikin mayaƙan daga cikin waɗanda ke riƙe a hannun ƙungiyar ta Hamas wanda ya kasance a raye. Da ƙasar Bahrain, ƙaƙƙarfar zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ta ɓarke yayin da gwamnatin ƙasar ta Bahrain ta ayyana sake buɗe ofishin jakadancin ƙasar Isra'ila a cikin yankunanta, yayin da dubun dubatar jama'a na ƙasar ta Bahrain suka fantsama akan titina suna nuna adawarsu da ƙudurin da gwamnati ta yanke na dawo da ofishin jakadancin ƙasar Isra'ila a cikin ƙasar. So amma da yammacin yau, a cikin wani sako da kafa Press TV ta wallafa, ta ayyana cewa ƙungiyar Houthi na Yaman suna yunkurin kai wasu jerin hare-hare zuwa ƙasar Isra'ila da makaman rokoki masu linzami, inda suka ayyana za su yi amfani da wani makami mai matuƙar sauri da gudu wani zai isa cikin zirin ƙasar ta Isra'ila a cikin abin da ya gaza mintuna 11. Sai dai martanin mahukuntan na Houthi a baya-bayan nan suna ci gaba da ƙaddamar da jerin hare-hare akan jiragen dako wanda ke wucewa ta ruwan da yake gaba da kogin ƙasar, yayin da suka ƙara zafafa kai hare-hare akan jiragen da suke da alaƙa da ƙasar Isra'ila. So amma a cikin wani rahoto da aka wallafa a kafar New York Times, ta yi watsi da abubuwan da ƙasar Isra'ila ta fitar na cewa shine binciken da ta gabatar akan hare-haren da ya ajalin rayukan 'yan jarida guda biyar a baya-bayan nan asibitin Al-Nassr da yake cikin yankin Gaza, wanda ya jawo rasuwar fararen hula, rasaran fararen hula har mutum 16, wanda ya haɗa zuwa mutum 20 da ɗoriya. Ta yi watsi da rahoton yayin da ƙasar Isra'ila ta ce ta ga giftawar kyamarori na ƙungiyar mayaƙan Hamas wanda suka girke domin ɗaukar rahoto akan abubuwan da suke faruwa na shirin sojojin Isra'ila, inda Isra'ila ta ce ta yi amfani da wannan motsi ne gurin farmakar gurin take zargin cewa mayaƙan Hamas suna fuskanci a gurin. Zuwa yanzu da kafar New York Times ta yi watsi da rahoton, inda ta ayyana shi a matsayin wani rahoto mai matuƙar rauni wanda mahukuntan ƙasar Isra'ila suka ayyana a matsayin sahihiyar gaskiya a cikin binciken da suka gabatar akan ƙaddamar da harin. Duk da cewa mahukuntan na ƙasar Isra'ila sun fito sun ba da haƙuri akan harin da suka ƙaddamar tare da ayyana abin a matsayin na kuskure, duk da haka ƙasashen duniya na ci gaba da ayyana ƙudurin a matsayin wani abin ciwo akan abin da ƙasa take aiwatarwa na kisan 'yan jarida tare da aiwatar da laifukan yaƙi akan fararen hula a cikin yankin nazirin Gaza. Amma a cikin wani al'amari da za a iya danganta shi da zanga-zanga, an samu wani mutum yau a birnin London ya hau kan doguwar hasumiyar nan ta Clock Tower, inda a hannunsa yake riƙe da wata bana wadda a jikin bana aka rubuta "Freedom for Iran", wato 'yanci ga ƙasar Iran. Ana dai hasashen mutumin ya kasance mai zanga-zanga akan abubuwan da ƙasashen Turawa ke yunkurin ayyanawa na ƙarin takunkumin kan tattalin arziki akan mahukuntan ƙasar Iran akan shirinsu na mallakar makamin nukiliya, yayin da ake kallon shirin nasu a matsayin wani abu wanda bai saba wa da doka ba, kasancewar mallakar makamin nukiliya domin shiri na zaman lafiya ba wani abu ne wanda ya kasance na saba wa doka ba, yayin da ƙasashen duniya ke kallon shirin a matsayin wanda ya saba ka'ida da kallon ƙasar Iran a matsayin wata ƙasa wadda bai dace ta mallaki makamin ba, kasancewar mallakar makamin a gare ta tamkar wata barazana ce ga hukumomi tare da ƙasashen Turawan Yamma.